Za mu bari ƙinta, mu dinga tantance wannan abu haka yake, wannan abu ba haka yake ba. To, shi hankali, tabbas hankali shine alƙali a cikin al'amura, amma inda gizon yake saƙa, in ana zancen hankali, hankalinka, iya hankalinka ake magana. Duk abin da hankalinka ya kasa riska, shikenan, wato hankalinka shine ma'auni, shine magwajin hankali baki ɗaya. Idan naka hankalin bai kama ba, to shikenan a na kowa ma dole ya zama haka. Mu ƙyale batun tsaga ƙirji. Mu jingine batun Isra'i da Mi'raji. Mu ɗan tara hankali kurin akan zancen ganin Allah. Akwai wata kasassaɓa da mutane suke a waɗannan masailu. In ana waɗannan zantuka, aka ce an tsaga ƙirjin manzon Allah, aka ce an hau da manzon Allah sammai bakwai, an hau da shi saman sammai bakwai, aka ce an nuna masa zatin Allah. Sai mutane su dinga rafkana, wai wa aka ce ya yi wannan abu ne ga shi Sayyidina Rasulullahi? Wani gajiyayye ake magana ya aukar da abin ga Sayyidina Rasulullahi, ko kuma mai cikakken iko, fa'alun lima yurid, wanda ba in duk abin da ya sa kansa ba ne iya hana shi, ba abin da zai gagare shi. Sai mutum ya ɗauko rubabban tunaninsa, in an yi zancen Isra'i, to ai an fitar daga sararin duniya ma, ai babu oxygen da zai shaka. Ai an shiga sararin samaniya, ai race ne, ai narkewa ma za a yi, ai zagonyewa za a yi, ai fatattakewa za a yi. Wai wa ake zancen ya hau da shi saman ne? Allah ya nufin ya ɗau bawansa ya hau da shi sama, ka dinga wannan ka toɓara kana wannan kasassaɓar oxygen, oxygen ɗin banza, oxygen ɗin wofi, ana zancen Allah. In ya nufin mu rayu ba oxygen ɗin, muna nan sararin duniyar za mu rayu ba oxygen.
Allah.
Kuma in oxygen ce take rayarwa, to kar wani ya mutu, tunda akwai oxygen. In taƙaita kula zancen ganin Allah. Hanyoyi baƙi sun shishigo, kuma da irin baƙin abubuwan da suka zo da su. Kuma an jarabci mutanenmu na yau, duk abin da aka taso aka samu iyayenmu da kakanninmu a kai, ba abin da ake marmari irin a kushe shi, irin a musa shi, irin a rusa shi. Ba abin da mutane yau suke marmari suke yayinsa, yake farin jini a tare da su, irin da sun ji sabon abu wanda ya kishiyanci abin da iyayensu da kakanninsu suka tafi a kai, to su yi ala ragab, su yanzu suka samu gaskiya, yanzu suka samu shiriya. Da haka yanzu in kai zancen ganin Allah, sai a ɗaɗɗauko maka shirbici iri-iri, a shiga ta nan, a fita nan, ayo ai shi ganin, ai ga yanda ma gani yake.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Ai gani ba zai yi ba, ai sai akwai jiha. Kuma ai ba za a iya ganin abu sai abin da yake jiki ne. To waye ya ce maka ba za a iya gani ba sai a jiha? Waye ya ce maka sai abin da yake jiki za a iya gani? Waye ya ce ba haka? Zancen ido, ƙwarin ya idaniya ta ga jiki a jiha a lokaci, wannan duk al'ada ce. Amma a hukuncin hankali, wannan al'adar za a iya saba ta.
Wata hujja in an ce an yi ganin da babu zamani, babu makani? Da wata hujja hankali zai karyata wannan ko ya ja? Ko da wata hujja in an ce an ga abin da ba jiki ba, hankali zai ce shi bai yadda ba? A an saba dai abin da idanunmu yake iya riska sai abin da yake jiki. Wannan sabo ne, mun saba abin da duk za mu gani, to ganin yana ta'allake da zamani, yana ta'allake da makani, yana kuma ta'allake da jiha. Wannan ta al'ada ce, sabo ne. Waye ya tsara ganin ya zama haka?
Allah. Allah.
To ran da kuma ya tsara zai tabbatar da wani gani saɓanin wannan duk sabon namu, me zai gagare shi?